الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a ci gaba da karatu da muke a cikin littafin Habbatu Sauda fil Hadisi Nabawi wa Tibbil Hadis, wato habba a hadisin Annabi da kuma likitancin zamani. Kamar yadda muka saba faɗa, bincike ne da malamai suka yi daga umarni daga Jami'ar Malik Abdulaziz a ƙasar Saudi akan a bincika abin da Habbatu Sauda ta ƙunsa na cewar Manzon Rahama sallallahu cewa ita ɗinnan tana magance dukkan ciwo. Aka samu kuma cewa magabata daga cikin malamai sun yi harshen damo a cikin hadisai guda 13 da suka rawaito a kanta. Waɗansu suka ce ana nufin tana magance mafi yawan cututtuka ne, ba dukansu ba. Waɗansu kuma suka ce tana maganin dukkan ciwo ne. To mun kawo dai kowaye da ƙaulinsa da kuma hujjarsa. Muka kawo kuma waɗanda suka haɗa zantuttukan yawa, sannan muka shiga cikin bayanai daban-daban nata, har ma da abin da malamai magabata irin su Ibnul Qayyimul Jauziya da waɗanda suka yi rubutu akan Tibbu Nabawi a zamanin baya can suka faɗa a kanta da abin da take magancewa. To a yanzu dai za mu ci gaba ne akan inda muka tsaya, saboda lokaci ya mana halinsa. A darasinmu na baya dama mun tsaya ne akan abun da Habbatu Sauda ta ƙunsa na sinadarai waɗanda suke a cikinta, wanda da su take tasiri akan cututtuka daban-daban. Kamar yadda muka faɗa karatunmu na baya, ita wannan habbar, farkon bincike dai da aka samu a wannan zamani wanda aka fara yi a kanta ma ba ma musulmi ba ne, wani bature ne ana ce masa Karinosh a 1880, wanda ya bincike a kanta irin bincike na kimiyya na wannan zamanin nake nufi, inda ya gano cewa kashi 27 na Habbatu Sauda cikin 100 mai ne, sannan kashi 4.13 cikin 100 sinadarin calcium ne. To daga nan wato aka dinga samun mazaje daban-daban, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda za mu karanta a gaba, waɗanda suka yi ta bincike akan ita wannan Habbatu Sauda ɗin na daga abu da ta ƙunsa na sinadarai. Har ma ya ce wa yumkinu ijmalu nata'iji hazil buhusi fil jadwalil ula raqam. Yace zai yi mu tattaro bincike da aka yi a wannan jadawali da na farko da za mu ambata shi ɗin nan na daga abun da Habbatu Sauda ta ƙunsa na sinadarai. Aljadwalul ula, almukawwanatul asasiyya lil Habbati Sauda, wato abubuwan da ta ƙunsa na sinadarai ita Habbatu Sauda kenan. Yace muktasabun min mashru'in bahasiyin lil katibi bi musharakati Dr. Basil Sheikh, muqaddamun li Madinatil Malik Abdul Aziz lil ulumi wat takniya. Wannan bincike da aka yi shi na wannan jadawali ɗin, an samo shi ne a cikin bincike na wato Dr. Basil Sheikh, wato wani wanda yake na gaba-gaba, wato a wannan a can a bincike na wato na wannan na Malik, na Jami'ar Malik Abdulaziz, a ɓangaren ilmummuka na kimiyya da kuma na technology. Abu na farko da habba ta ƙunsa, ya ce almusamma, sannan nisbatu wazanin Habbati Sauda. Ya ce azaitu sabit, tana ɗauke da wato tabbataccen mayi, wato mai mai nauyi ita habba a cikinta. Sannan kuma a cikinta ɗin akwai azaitu ɗayyar, akwai zai mai maras nauyi wanda yake kamar gas haka.
Shi yasa wato in aka buɗe ta zaka ji tana bugowa. Sannan ya ce azzaitu sabit ya ɗauko alnisbatu min wazanin habbatu sauda. Ya ce daga kashi 32 zuwa 40 na percentage ɗinta shi ke ɗauki da zaitu sabit, wato ainihin mai, wannan mai tabbatacce a cikinta. Sannan kuma akwai azaitu ɗayar, wannan zai wanda mai ɗin da yake kama da wato gas wanda bai da nauyi, shi kuma wato 5 ne da ɗigo 3 zuwa 5 da ɗigo 40 da, wato da ɗigo 45, su ne ainihin wato tabbataccen mai, tabbataccen wannan mai wanda bai da nauyi. Sannan a cikinta akwai protein kashi 16 zuwa kashi 19.9. Sannan a cikinta kuma akwai annasha, wato carbohydrate kenan, kashi 9, kashi 33.9 nata na carbohydrate kenan. Sannan akwai alyaf, wato wannan fiber kenan. Fiber, tana da fiber, su ne alyaf, wato kashi 4, wato bisa ɗigo 5, kashi 4.5 zuwa kashi 6.5. Sannan akwai ruɗubatun, wato tana da ainihin ruwa-ruwa haka a jikinta, wato humidity kenan, damshi nata, wato kashi 5.1 zuwa kashi 7. Sannan kuma tana da ramadu, wato carbon, shine kashi 3.7 zuwa kashi 7. Waɗannan su ne abun da ta ƙunsa a cikinta. Akwai mayuka, akwai protein, akwai carbohydrate, akwai fiber, akwai humidity, akwai kuma carbon. Waɗannan su ne abun da ta ƙunsa. Ya ce wa min aksaril umuri isaratan ma tawassala ilaihi albasi Abu Dabal wa zumala'uhu min iktishafi 67 unsuran fi zaiti ɗayyari lil habbati sauda wallazi la yazidu ala kamsin. Wato na ya ce wa min aksaril umuri isaratan, na daga cikin abun da ya fi ba da mamaki a bincike da aka yi akan habbatu sauda shine abun da waɗansu likitoci guda biyu musulmi suka yi a bincikensu. Akwai Abu Ɗabal, akwai da kuma wato wa zumala'u, da kuma abokanan bincikensa wanda suka yi shi a 1986. Sun gano cewa akwai sinadari daban-daban guda 67 a cikin wannan mai da muka ambata na cikin habbatu sauda. Sinadarai daban-daban guda 67, guda 67. Ya ce idza akasna miqdar gram min habbati sauda fa inna, yake cewa idan muka ɗauki gram 1 na habbatu sauda, gram 1 na habbatu sauda yahtawi ala hazil anasir as-sab'a was sittina. Yace subhanallahu al-khaliqul azim. Gram 1 na habbatu sauda idan ka ɗauke shi, yana ɗauke na mayin kenan, na man habbatu sauda, gram 1 in ka ɗauke shi yana ɗauke da waɗannan sinadarai guda 67. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda Allah mai halitta. Yanzu misali kenan, gram 1 na habbatu sauda idan ka sha shi, ka sha sinadaranta guda 66, 67, sinadarai daban-daban daban-daban daban-daban. To wa ya san iya magunan da ka sha? Ya ce wa zaharat iddatu buhusin fil alfiyati salisa alqarnul hadi wal ishiruna tufassilu fi babil anasir sabiqati min ahammiha iktishafu maddatun fa'ala diddul kalaya as-sardaniya tusamma alpha hederin biwasitatil bahisina Kumar wa Hod fi ami 2001. Ya ce ma na daga cikin abun da aka gano a wannan ƙarni na 21 Akan habbatu sauda cikin binciken da ake nata shine wani bincike da aka yi, akwai wani mutumin da ake ce masa Kumar, wani mutumin India da Hot, sun gano cewa habba tana da matuƙar tasiri, tana da sinadarai masu tsananin tasiri akan ƙwayoyin cututtuka na kansa, wanda wannan sinadarin da aka gano ana ce masa alpha hederin. An gano shi, an sa masa suna alpha hederin biwasiɗatil bahisina Kumar wa Hot a 2001, 2001, aka gano habba tana ɗauke da wannan sinadarin alpha hederin, wanda yake da matuƙar tasiri a gaba ɗayan nau'o'i na cells in cancer. Kamar yadda za mu karanta a gaba, habba, idan mutum ya karanta habba, in mutum yana amfani da habba, ana gani kamar a family ɗinsu ko kuma an gane cewa zai iya kamuwa da ciwo na kansa. To idan mutum yana amfani da habba, wato za ta magance wannan possibility na ka samu ciwon kansa. Idan ko mutum yana da ciwon already, ya riga ya samu, nan kuma yana kashe ƙwayoyin halitta na ciwon kansa, shi wannan sinadarin kenan. A 2001 aka gano wannan. Abu na uku na gaba, hal taktasu hazil mukawwanatu bi nau'in lil habbati sauda duna akhar? Kamar da muka karanta ɗazu a wancan karatu namu na cewa habbatu sauda ta kasu gida uku. Akwai habba, kamar da muka karanta a karatunmu na baya, akwai Nigella sativa, akwai Nigella damascena, akwai Nigella orientalis. To shin ita wannan habba kam, wannan sinadarin, waɗannan sinadaran sun keɓanta daga wani nau'i ne banda sauran? To shine ita ce amsa da za mu tambaya, za mu amsa. Mala yake cewa allazi yubayyinu nisbata hadhihi mukawwanati min wazan habbatu sauda. Yace wa tahtawi habbatu sauda ala mukawwanati da'ilatin wa juz'iyatin, walakinna muhimmatun fi nahiyati dawa'iyati ilajiyya, haythu tatamayyazu hadhihi almukawwanatu bil qudrati ala ta'siri fi waza'is al-jismi wa mukafafati al-amradi wa ta'siri fi musabbabatiha, mislu alkaloids coumarin. Wa yatakayyanu zaitu sabitu lil habbati sauda fi ahmadin duniyatin wa fi citrol, bainama yatawi zaitu dayyaru ala maddati nigelin. Wa kana awwalu man tamakkana min farziha al-bahisani Mafus wa Dakakini fi am 1960. Summa tawassala Dakakini فيما بعد إلى أنها عبارة عن مركب لمادة thymoquinone الذي يعد من أهم المواد الفعالة علاجيا في هذا النبات. Banda kafin mu je ga amsa tambayar da muka yi, banda wannan alpha hederin, masana suka ce, kamar yadda shi ainihin duktur ya ambata mana, ya ce habbatu sauda tana ƙunshi da sinadarai guda 67 wajen magance cututtuka daban-daban da yaƙar cututtuka daban-daban da tasirinsu wato a wajen wargaje ciwo. Kamar me? Akwai alkaloid coumarins a cikin wa'annan sinadaran. Ya ce wannan sinadari shi ma yana daga cikin sinadarai da take yaƙin cututtuka da su. Wa yatakawwanu zaitu sabitu lil habbatu sauda fi ahmadin duniyatin wa sterols. Sannan habbatu sauda a cikin mayinta akwai sterols, waɗanda su ma an sani jigajigai ne a wajen magungunan cututtuka. Sannan wannan mai maras nauyi da muka ambata, wato yahtawi zaitu ɗayyar ala maddati nigelin, ba ana ce mata Nigella sativa. Wannan sinadarin nigelin ɗin yana cikin wannan man maras nauyi a cikinta. Ya ce wa kana awwalu man tamakkana min farziha, waɗanda suka fara gano sinadarin nigelin, wato masu bincike ne guda biyu. Akwai Mafus, wannan musulmi ne, akwai Addakakini, shi ma musulmi ne, a 1960. Ya ce su suka gano wannan sinadari ɗin. Sannan shi Dakakini fi ma badu daga baya ya fahimci cewa inna annaha ibaratun an murakkabin limadati thymoquinone allazi yu'addu min ahammil mawadi fa'ala Ilajiyan fi hadha nabati. Sannan shi Addakhakini shi a karan kansa daga baya ya gano cewa akwai thymoquinone a cikin habbatu sauda, wanda yana daga cikin manya-manyan sinadarai da suke maganin cututtuka da take halakawa. Kenan anan mun gano tana da irin su sterols, su alkaloid coumarins, su alpha hederins da dai sauransu. To abun tambaya anan da malam yake shine, waɗannan sinadaran kam, abun da malam yake tambaya, hal taktasu hadhihi mukawwanatu, waɗannan abubuwa da muka ambata na sinadaran habba sun taƙaita ne a cikin ɗaya daga cikin nau'o'in da muka ambata na Nigella sativa, ko kuma Nigella damascena, ko kuma Nigella orientalis? Shi ya ce wa mina sha'i, na daga cikin abun da ya zama gama gari cewa ita habbatu sauda wato tana magani a likitance da nau'i ne guda kawai wanda yake tsira a ƙasa guda ɗaya kawai. Walaha sa'arun a'ala min anwa'i, wato akwai abun da ya zama gama gari a wajen jama'a, sun ɗauka sai habba ta ɓangare kaza, sai ta gari kaza, sai irin nau'i kaza, sai irin mai ɗaukan sikeli kaza, ita take da irin wa'annan sinadaran da aka ce tana da su. Ya ce to ba haka ba ne. Waɗannan sinadarai da aka ambata ba su taƙaita ga wata nau'i na habba ta banda wata ba, ba su taƙaita ga wato habbar wata ƙasa banda ta wata ƙasar ba. Ko a wace ƙasa ce aka noma habba, tana ɗauke da sinadaranta na habban nan ne. Ya ce waƙad ajral bahisani, ya ce Brisot wa Boka fi ami 2000 bi Australia bahasan ala sittati anwa'i min al-habbati sauda al-mawjudatu fil aswaq. Waɗannan Turawan mutanen Australia ne suka gudanar da bincike akan nau'o'i na habbatu sauda guda shida wanda suke a kasuwa. Ya ce wa tamma tahlilu anasir hazil anwa'i sitta, sun gama wato wannan bincike akan waɗannan sinadarai na habbobi guda shidan nan. Wa wujida, sai aka samu annaha tahtawi ala nafsi tarkibi minan nahiyati nau'iyati. Sai aka gano kawai kowace habba tana ɗauke da abun da aka san habba dama can tana ɗauke da shi. Ya ce wa tamakkanal furuqatu faqat fi kammiyatin hazil anasuril mawjudati fi hazil anwa'i sitta. Abun da kawai yake bambanci, akan samu wata habbar tana ɗauke da sinadarai na kaza sun fi na kaza yawa, amma dai duk sinadaran da aka sani na habbatu sauda wato suna nan a nau'o'i guda uku duka, kowanne yana da waɗannan nau'o'i na sinadaran da ake bayani a kansu. Sai dai kawai a ce yawan nau'i kaza na sinadari a na ɓangare, misali Nigella sativa, ya fi na Nigella orientalis yawa, kawai sai dai a faɗi haka. Kuma ko a nan ɗin ma idan muka duba habbobin da muka sani, misali a gida Najeriya nan, akwai waɗanda suka fi tasiri a ciwo, waɗanda suka fi ƙarfi ne a ɗanɗano da bugunsu, kamar me? Kamar habba Surati, kamar habba Algeria, kamar habba Sudan, saboda sun fi ƙarfi ko a tsabarsu ko a mayukansu sun fi sauran ƙarfi. Sai dai a faɗi a wani, amma wacce bata kai su ƙarfi ba ma, ita ma tana da sinadaran da suke da shi. Wannan kenan. Yake cewa, ya ce wa kazalikal buhusu lati ujriyat fi qismina waza'iful a'da'i bi kulliyati tibbi bi jami'atil Malik Faisal. Yace wa kazalika, haka ma binciken da aka gudanar fi qismina a department ɗinmu, waza'iful a'da'i, wato department na wannan na anatomy and physiology a Department of Medicine a Jami'atul Malik Faisal, wato a jami'ar wato Malik Faisal, wa hiya tuqaribu al-asharata, kanat alal habbati sauda al mawjudatu fi suq wallati tuba'u bi si'r adi, wa adat nata'ij qawiyatan fi tasiri fil awamil allati tamma dirasatuha, waliza fa inna shira al habbatu sauda al mawjuda fi suq zati si'r adi Yakfi an shira'il anwa'il ghaliyati. Wato abin da yake nufi a nan, da suka gudanar da su ma bincikensu a Jami'ar Malik Faisal, wato sai suka gano cewa wato habba wacce mai tsadar da ma wacce ake samunta a ko a ina, wato duk sinadaran da suke ƙunshe da su ɗaya ne. Kada ma ka sha wahalar cewa wai sai habba kala kaza ne za ka samu ka yi amfani da ita kafin ka cimma wato manufarka. In dai ka samu habba kowace iri ce, ka yi amfani da ita kawai. Abun da kawai ake da buƙatar sa shine kawai ya kasance ka samu tsarin da ake amfani da ita akan ciwonka, don shine kawai babban challenge, babban ƙalubale, ka san ya ake amfani da ita akan ciwonka. Ya ake amfani da ita akan ciwonka kawai shine tsari, shine ƙalubale, shine ƙalubalen. Yake ce wal furuqatu fi hadhihi as'ar tarji'u galiban ila darajati naqawati wal mazaqi wa laysa ila tarkibil kimiyai aw tasiri ɗibi. Yace kawai bambanci da ke tsakanin su, a ce wannan habbar ta fi wacce tsada. Yanzu misali, habba Surati da habba Algeria sun fi kowanne habbobi tsada. Saboda me? Saboda wato sun fi tatuwa, sun fi ɗanɗano mai ƙarfi, sun fi ƙarfi a zahiri haka. To kawai sun samu daraja ne a bisa waɗannan ƙare-ƙare da suka samu na zahiri akan sauran habbobi. Amma duk abun da suka ƙunsa, habbobin da ba su kai su ba ma, wannan su ma sun ƙunshe su. Wannan shine abun da wato ake so jama'a su gane. Sai abu na gaba. Abu na gaba shine, hal al'anfa'u an tukazul habbatu kamilatan? Yaya za a yi amfani da habba? Shin habba wato a yi amfani da ita a gaba ɗayanta ne shine ya fi ko yaya? Tunda habba ana samun tsabarta ko garinta ko kuma mayinta. In aka ce a yi amfani da ita kamilatun, wato shine a yi amfani da ita kenan a tsabarta ko a garinta kawai. Kawai menene yafi? Yace tawassala ulama'u ila faslil maddati allati tu'rafu hatta al'an bi annaha aktsaru mukawwanatil habbati sauda fa'aliyatin wa hiya thymoquinone allati sabaqa al-hadisu anha. Yace masu bincike sun bincika cewa sinadari da aka sani har a yau ɗin nan wanda shi ya fi tasiri a dukkan wato abun da habbatu sauda take tasiri da su, wato shine sinadarin thymoquinone wanda aka yi bayaninsa a baya. Yace wa hadhil madda tuba'u fi sharikatil adwiyati wa tamma ma'rifatu tarkibi alkimiyai. Yace wannan sinadarin wato an yi extracting ɗinsa, ana sai da shi a pharmacies, a wannan a pharmacies da yawa waɗanda suka yi extracting ɗin habatu sauda a can a ƙasashen su na Larabawa kenan da kuma can yankin Turai. Sinadarin da yake tasiri ɗin shine thymoquinone, wato an yi extracting ɗinsa kenan. A duk da cewa dai masana sun ce, kamar misali yanzu wanda ya rubuta The China Study da wanda ya rubuta Encyclopedia of Medicinal Plant, wannan Thomas Bartram, suka ce extraction na herbal medicine, ai extracting ɗin wani sinadari wai don ai amfani da shi kaɗai ɗinsa, duk yadda aka zuzuta shi a wannan zamani namu, bai zai yiwu ya kai kamar a yi amfani da abun gaba ɗayansa ba. Ya ce a bar shi yadda Allah ya halicce shi, a yi amfani da shi a bisa yadda yake, ya fi tasiri akan wai a cire sinadarin da ake gani shine ya fi tasiri a yi amfani da shi shi kaɗai. Yanzu kenan a nan don an cire thymoquinone a cikin habbatu sauda, an je an yi amfani da shi a wani wuri, ba za a haɗa shi da wato habbar da aka yi amfani da ita gaba ɗayanta ba. Ya ce wa qad ajra adadun min al-bahis tajaruba alaiha wa ala ajza'in ukra min al-habbati sauda li ma'rifati fa'aliyatiha wa muqaranati quwwati maf'uliha ma'a al-habbati sauda kamilatan. Wa bil jumlati fa inna tajaruba tushiru ila anna istikdam al-habbati sauda kamilatan afdalu min istikdam ajza'iha. Wato an gudanar da bincike amfani da thymoquinone ɗin shi kaɗai, Sannan a yi amfani da shi da habbar kuma gaba ɗayanta tare da thymoquinone ɗinta da sauransu a ciki. A yi amfani da habba gaba ɗayanta, ko manta ko tsabarta ko garinta, shi ya fi alkhairi akan a cire wani sinadarin shi ɗaya thymoquinone a ce a yi amfani da shi. Wannan shine abin da bincike zo da shi. Ana nuna mana cewa lokaci yayi. Insha Allahu idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.